A wani gu ya ce wala tahzan alaihim wala takun fi daiqin mimma yamkurun. A wani gu ya ce wasbir hatta yahkumallah, kai haƙuri har Allah ya hukunci. In uwa muna fahimta? To duk abin da ya shafi isar da saƙo na Allah ba a so ka samu kunci da damuwa na faɗansa. So duk lokacin da ka samu daman faɗa ka faɗa. Sannan ƙaryatawa, musguna maka, kar wannan kuma ya kashe ma gwiwa wajen yin wannan aiki na alkhairi. Iya abin da ke kanka dama shi ne isarwa. Wani gwiwansa na mutuwa lokacin da ya fara karantaswan ko ya fara kira, sai ya ga mutane sun ƙi zuwa su saurara. Da yawa akwai majalisan da suka mutu ba don wani abu ba, saboda mutane ba su taruwa su ji. To dama wannan duk baya cikin abin da aka ɗora maka. Kai mai karantaswa, kai mai da'awa, a zo a jikar a zo a ji bai shafe ka ba. Abinda Allah ya ɗora maka isar da saƙon. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa uridat alayya al-umam. Annabi ya ce an mun faretin al'ummomin da suka wuce na gansu. Fara'aitun nabiyya wa ma'ahu ruhayb. Annabi ya ce na ga wani annabi da ya wuce da mutanen da suka yi imani ba su wuce 9 zuwa 10 ba. Ba su wuce daga 3 zuwa mutum 10 ba. Wa ra'aitun nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war rajulan. Annabi ya ce na ga annabin da iya wadda suka karɓi da'awar mutum ɗaya. Annabi ya ce na ga mutum biyu. Wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun. Annabi ya ce na ga annabin da ya zo har ya tafi ko mutum ɗaya bai karɓa ba. Ya rage mishi darajarsa? Bai rage mishi darajarsa. Dama a karɓan a hannun Allah yake. Abun da ke kanka kai ka isar. Fa inna ma alaikal balag wa alaina hisab. Allah ce iya abin da ke kanka. Fa inna ma adatu hasri. Fa inna ma alaikal balag. Iya abin da aka dora maka isar da saƙon. Allah ce wa alaina hisab. Mu kuma mu da mu hisab. Fa in a'radu fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Allah ce in sun bijire dama ba mu sa ka mai gadin su ba, ba mu sa ka mai kiwon su. In alaika illa albalag. Allah ce ba abin da ke kan mai kira. Allah ce sai isarwa. Jama'a muna fahimta? Saboda ka a zo a zauna a ji, ba a zo an zauna a ji ba, wannan bai shafe ka ba. Wannan darasi da muke yi yanzu, Malam Usmanu, sai da muka shekara 4 a nan ga aramma muna yi ba mu wuce mutum 7 a masallacin. Sai da muka shekara kusan shekara 4 a masallacin nan ba mu wuce mutum 7. Wani yanzu in ya zo sai ya ɗauka abin haka dama yake. Duk wannan bai shafe ka ba. Yadda muke karatun nan wani yana kwance a ɗakinsa akan gadonsa yana ji a laspika sai ya amfana. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abin da ke kanka, abin da ke kanka, to wani daga inda ya zo ya fara darasin ya ga mutum 3 4 a cikin masallacin, to shi kenan sai ya fara a sha ruwan tsuntsaye, yau a yi gobe ba za a yi ba, haka sai a watsi. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kuma wani abu ne da yake wajen Allah. Ko manzannin ai wani yana da gayya masu yawa. Haka annabi ya ce an nuna mun Annabi Musa da tawagarsa. Da aka nuna mun nawa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na gani Annabi Musa ma wasa ne. Amma ga wani kuma ya zo. Wannan ashabul ƙarya da Allah ya ba da labari a cikin suratu Yasin, manzanni 3 aka tura a cikin alƙaryan ita ɗaya. Iz arsalna ilaihim ithnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bi thalithin, manzanni 3 amma mutum ɗaya ne imani. Waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, shi manzanni 3 mutum ɗaya. Ya rage musu daraja? Bai rage musu. Bai rage musu. Saboda ka karka samu kunci ko damuwa. Karka samu kunci ko da aikin da Allah ya baka isar da saƙon Allah. Aikin da Allah ya baka isar da saƙon Allah. Amsawa wannan kuma sha'ani ne na Allah. Annabi Nuhu yayi kiran tsawon shekara da shekaru, amma shi ɗansa bai amsa ba, matarsa ma bata amsa ba. Kaga ba kusancinka da mai ji shi zai sa ya amsa ba. Annabi Lut alaihi salatu wasalam yayi kira, matarsa bata amsa ba. Annabi Ibrahim yayi kira, babansa bai amsa ba. Kenan Amsawan wannan sha'ani ne na Allah shi kaɗai. Jama'a, muna fahimta? Allah ya ce kitabun unzila ilaika, littafi ne aka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar wani kunci ya same ka a cikin zuciyanka, kar wani kunci da damuwa ya kasance a zuciyanka game da isar da wannan sako na Alkur'ani. Litunzura bihi, an saukar maka da wannan Alkur'ani ne domin ka yi gargaɗi da shi, wa zikira lil mu'minin, Allah ce kuma wa'azi ne ga mu'minai wanda suka yi imani da Allah. Ai jama'a, mun fahimta kenan wannan aya saƙon da take ɗauke da shi wanda ya fito mana fili shine duk lokacin da mai kira, mai wa'azi, mai karantaswa zai karantas, kar ya dinga samun damuwa da fargaba, za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Idan an ƙaryata, kar ya samu damuwa, ya ci gaba da aikin da Allah ya bashi, domin dama abin da aka ɗora mishi yin wannan aikin. Masu sauraro yawansu ko ƙarancinsu kar ya dame shi wajen isar da saƙon Allah. Jama'a, muna fahimta? To sai Allah ya ce:
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Jama'a, mun ji? Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantanku, mataimakanku, masoyanku. Allah ce kalilan ma tadhakkarun, amma dai kaɗan ne kuke wa'astuwa daga cikin mutane. Duk abin da za ka bi, ka bi abin da Allah ya saukar. Jama'a, muna ji? Shi yasa duk wanda ya fahimci Alkur'ani da kyau, ya fahimci sunna da kyau, ba zai taɓa zama ɗan bidi'a ba. Abinda Allah ya yi umarni shine ka bi abin da aka saukar. Finish, magana ya ƙare. Duk abin da aka kawo, wannan abun na cikin abin da aka saukar? A'a, Allah ya ba da sa. Ba shi kenan ba? Abinda Allah ya rubuta mana a Ƙur'ani, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Jama'a, mun ji abin da aka ɗora mana? Mu bi abin da aka saukar daga Ubangiji. Duk inda kaga bidi'a, ita kuma ta bayan gida ake shigo da ita. Ba za a buɗe Alƙur'ani ko sunna a nuna maka ita. A ƙarshen Suratul An'am mun karanta, bayan Allah ya yi bayani akan hukunce-hukunce da shari'a da ya ɗora mu akai, sai ce wa anna hadha sirati mustaqiman, sai ce fattabi'uhu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Wa anna hadha sirati mustaqiman, Allah ya ce to wannan shine hanya ta madaidaiciya, sai ce mana fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Sai ce wala tattabi'us subula, kar ku bi waɗansu hanyoyi da ba wannan ba. Fatafarraqa bikum an sabili, waɗannan hanyoyin za su raba ku da hanyata. Allah ya ce ku bi hanyata. Duk inda ka bi a cikin Alƙur'ani ko sunna, cewa za ka ji ana ma ka bi, ka bi. Ai ko hanya ce aka ce ka bi, hanyar ai a buɗe take. In dai an ce ka bi, a buɗe take. Kenan kaga yanzu ba kai da ka buɗe hanyar. Duk inda Allah ya zo yakan ce mana ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangiji. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, sai ce fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, Allah ya ce wannan littafi na Alqur'ani mun saukar da shi mai albarka. Allah sai ya ce fattabi'uhu, ku bi shi. Mun ji maganan bi? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk inda umurni ya zo, Allah yakan ce mishi ittabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangiji. Wattabi Ma yuha ilayka min rabbik, kabi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Innama attabi'u ma yuha ilayya, ya ce iyaka ni ina bin abin da aka mun wahayi ne daga ubangijina. Jama'a muna ji? So addinin musulunci ya gine ne akan bin abin da Allah ya shar'anta.